Ibadar itikafi shi nake so a ɗan takaitaccen bayani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa.
Wannan bawa Allah yana tambaya akan itikafi a taƙaice. Itikafi shine tattarewa da keɓance kai cikin ɗakin Allah, cikin masallacin Allah inda ake sallar juma'a. Da masallacin da ake sallar juma'a, mutum ya keɓance kansa, ya shiga halwa don ya yankewa duniya, ya fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala da neman gafara, da neman tuba, da tsarkake kai, da neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ma'anar itikafi. Kuma itikafi, abubuwa da aka fi so a yi, an fi so na farko mutum zai rinka sallah, salloli guda biyar. Sannan mutum zai riƙa nafilfili na sallah, musamman tarawihi, qiyamul laili. Sannan mutum zai shagaltu da azkar, addu'o'i da zikiri. Sannan mutum zai shagaltu da karanta Alkur'ani mai girma. Mutum zai yankewa duk wani abin duniya. Yawa, in zai yiwu waya, mutum zai shiga itikafi ne, a kullum na fi ganin cewa mutum ya rabu da waya baki ɗaya, ka kashe baki ɗaya. Dama rabuwa da duniya ne. Yawa, iyalanka ka shirya musu yadda komai zai gudana cikin kwanakin da kake so ka yi itikafi. Kar kowa ya zo gurinka, iyaka a kawo ma abinci. Ba za ka fita daga masallaci ba sai da larura. A je kawai a je a alola a dawo, ko a kama ruwa a dawo da sauran sunan, babu damuwa. Amma wanda ya shiga itikafi, hatta irin wannan farfadiyan a je a zauna ana hira, wannan ba itikafi ba ne. Itikafi za ka zauna ne cikin masallaci kawai. Manzala sallallahu alaihi wani lokacin yana son a saife mai kansa, ta bindo yake miƙawa matansa su zo suna saife masa kansa, da yake gidansa na kurkusa da masallacin. Wannan shine itikafi a taƙaice. Kuma mutum zai iya yi na kwana ɗaya, za ka iya yi na kwana 5, za ka iya yi na kwana 10. Mafi kyau dai ya fi kwana 10 ya fi kyau. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi a goman farkon Ramadan, ya yi a goman tsakiya na Ramadan, ya yi a goman ƙarshen Ramadan. Kuma goman ƙarshen shi ya ɗore a kai, don lokacin da yana zaton Lailatul Qadr na goman farko ko goma na biyu, da ya tabbatar goman ƙarshe ne sai ya fokusin kawai. Wajen shekara 10 da ya yi a Madina bai taɓa barin itikafi shekara ɗaya ba don muhimmancinsa. Allah ya ce wa antum aakifuna fil masajid. Kuma kowane masallaci matuƙar ana juma'a za ka iya yi. Wancan hadithi la i'tikafa illa fil masajid thalath wanda Ahlus sunan suka rawaito shi, wasu malamai da yawa sun ce hadisi ne da'ifi, musamman Albani ya ce hadisi ne da'ifi. To wanda suka ce sahihi, wanda suka ce suka ɗaga shi, suka inganta shi, to da yawa sun ce la i'tikafa kamilan illa fil masajid thalatha. Ana nufin babu itikafin da zai cika sosai sai wanda kai cikin masallacin Makka da Madina da Baitul Maqdis. Amma bai hana kai a cikin sauran masallacin inda ake juma'a ba, don faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa antum aakifuna fil masajid. Wannan shine a taƙaice, wallahu a'lam.
To Allah ya saka alkhairi. Mai tambaya ta gaba yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah maɗaukin sarki ya saka malam da alkhairi. Malam, don Allah ina son a ɗan mun ƙarin bayani dangane da malam mai tambaya ya ce shafa'i da wuturi, amma ana ganin wuturi yake magana bayan ya yi sallar tarawihi, bugu da ƙari yana so ya tashi ya salloli da dare. To ya hukuncin wuturi yake a wannan lokacin tarawihi din? Wannan shi ne.
Wannan tambayar an sha dana ta musamman a cikin Ramadan, haka ake yawan yin ta. Kuma abin da ya ja wannan, ina jin don hadisai ne guda biyu. Hadisi na farko akan wuturi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ij'alu akhira salatikum bil layli witr, ku sanya ƙarshen sallar da za ku yi da daddare ta nafila ya zanto witiri. Wani hadisin kuma Yana cewa la witrani fi laila, babu witiri biyu cikin dare ɗaya. To wannan sai sa mutane suna shiga cikin rudu haka, suna ganin to mutum yana son ya tashi da daddare, yana son ya tashi da daddare ya yi sallah. To ya zai yi? Zai bar wutiri da liman ne ko ya bari ya tashi da daddare ya wutarinsa? Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda idan suna da tabbacin za su tashi da daddare ba sa yi wutiri kafin su kwanta, kuma wannan shine mafi ingancin lamari. Kana da tabbacin za ka tashi da daddare, ko ka sa alam ko wani abu, ko ka ce wani ya tashe ka, to ba za ka yi wutiri kafin ka kwanta ba. Idan kuma baka da tabbacin za ka tashi, wataƙila bacci ya rinjaye ka, to sai ka yi wutirinka kafin ka tashi, kafin ka kwanta. Idan ka yi wutirinka kuma, idan Allah ya kaddari tashin ka da daddare, bai hana ka ci gaba da nafilfili ba, ba a hana ba, sai dai ba za ka sake yin wani wutiri daban ba. La wutirani fi laila. A nan kuma ina son ji hankali ɗan uwa, wani abin da aka saba da shi. Limamin da yake mana tarawihi, idan ya yi raka a 10 saura shafa'i da wutiri ko, sai ka ji duk an bar masallacin. Yana gama wannan raka a 10 za ka ga wannan ya fita, wancan ya fita, mutane sun kama fita. Duka wai tunanin to mu za mu je mu yi namu da daddare. An gane ko? To fi sabilillah kuskure ne, don ana missing lada babba. Hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya tsaya tare da liman aka yi sallar tarawih da shi, aka kare da shi, aka kare da shi, ma'ana har wutiri, ba za ka bar gurin ba sai liman ya gama sallar shi baki ɗaya. To wanda za a rubuta maka ladan wanda ya sallar dare baki ɗaya, kai kiyamul laili kullahu. To saura raka uku kawai ka bar gurin, kaga za ka yi hasara. Kuma idan kai wutirin nan tare da liman bai hana ka ka tashi da daddare ba, wutirin ne kawai ba za ka maimaita ba. To me yasa na barin ka yi hasara wannan? Wallahu a'lam.
To Allah ya saka alkhairi. A malam, Allah ya saka alkhairi. Mai azumi ne yake fama da mura, mura kuma ta toshe masa hanci. Shin ya halatta ya amfani da rob ko wani man zafi haka Kasawa a hanci?
Ya halatta. Ya halarta.
To.
Ya sa a hancinsa, ai ba abinci ba ne.
To masha Allah.
Har ma wannan abin da ake shaƙa, mai sunan shi? Inhaler. Mutum zai iya shaƙa.
A ba inhaler ba, wancan dama na masu larura ne.
Na ma ba inhaler ba kai. Wannan na hancin nan.
Me ya sunansa?
Eh, na hancin nan ba abinci ba ne, ba za ka ƙoshi ba.
Inhaler wancan na mai abin nan ne ai.
Eh, na mai asma.
Na mai asma ne. Wannan kuma na mai mura. Me sunansa?
Akwai na mura, shi ma inhaler ne ko?
O, shi ma haka ake ce mai?
To ala ayi hal, duk wannan abubuwan haka an daɗe ana tambaya, a yi wanka da sabulu mai ƙanshi, a'a a sa turare, duk wannan baki da abinci ne? Abinci aka ce kaka ci, ba abinci ba ne. Iyaka duk wani abin da zai iya wucewa bakinka ko hancinka ya shiga ciki, to iyaka mutum ya ɗan yi takan tsantsan. Don hatta alwala da ake, manzara sallallahu alaihi wasallama ya ce illa an takuna sa'iman, illa an takuna sa'iman, ma'ana za ka yi madmada sosai, za ka kurkura baki da kyau, amma idan kana azumi ba za ka yi sosai ba, saboda kan ruwa ya wuce. Amma duk abin da ba abinci ba ne, ba abin nan. Amma ba idan masu shan taba ta hanci, wani taba da ake shaƙa.
Anguru anguru.
To yawa, kar mutum ya yi amfani da wannan fatawa ya ce wancan ya halarta mutum ya shaƙa. Asali ma ko ba da azumi ba haramun da mutum, ai ba abincin da ake ci ta hanci, babu abinci, Allah bai yarda a ci abinci ta hanci ba, ta baki ne. Yawa, wallahu a'lam.
To malam, akwai masu sheƙa garin zogale. Eh, to su kuma ya nasu? Garin zogale ne shi ma.
Su sheƙa zuwa ina?
Hanci. Wallahi kuwa.
A to ba daidai ba ne duk ba wannan bai halarta ba, dan zai wuce ne. Wannan hujin da hanci da baki duka haɗe ne ba ta ciki. Likita, haka ne ko? Saboda haka za ka iya cin abinci ba ya fito ta hancinka, za ka kuma sa abu ya shiga ta bakinka ya wuce cikinka.
To saboda haka ba yarda da wannan ba.
To Allah ya sa mu dace. To tambaya ta ƙarshe, Allah shi gafarta malam. Wasu bayan Allah ne Allah ya sa sun tara zakkarsu. Ana suna da zakka, wannan ya tara ya kai nisabi, wancan ma ya tara ya kai nisabi, ga talaka unguwarsu, to amma kuma ba su da makaranta ko kuma wani abu makamancin haka, sai suka ce bari su haɗa zakkar wane da ta wane, sai mu tashi mu haɗa mu gina masallaci ko mu gina makaranta. Ya wannan zakkar ta yiwu?
A bata yi ba, bata yi ba. A baiwa talaka haƙƙinsu. Yawwa, wannan zakar bata yi ba. Ai sai ka duba waɗanda Allah ya ce a baiwa zakka suna na mutum takwas ko? Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharibina wa fi sabilillahi wa bin sabili. Akwai wal madaris a ciki? Akwai wal masajid? To me yasa zaka yanke duk waɗannan ka kai ka je masajid da madaris? Duk da cewa wasu suna dan sassauci su ce wa fi sabilillahi ɗin nan. Wa fi sabilillahi, yawancin malaman tafsiri sun fassara al-jihad. In ka ji fi sabilillahi alqur'ani, yawanci jihadi ne. Mu ne muka ɗauki fi sabilillahi tara kuɗi. Yawa, fi sabilillahi istilahin qur'ani jihadi ne. An gane ko? To saboda haka a baiwa mutane haƙƙinsu. Yawa.
To Allah ya saka alheri. Tambaya ta ƙarshe, na manta akwai guda ɗaya shi. Mutum ne yake da sana'ar gini, magini ne, mason ne ƙwararre, don haka ya halatta ya gina gidan giya?
To ai da shi ma ya sani, ai bai halarta ba. Wannan tambaya a ce ai sananniya. Bai halarta ba. Allah madaukin sarki ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Saboda haka wannan taimakekeniya ne akan kafirci, promoting na kafirci, inda ake saban Allah. Bai kamata ce musulmi ya ba da gudunmawa wajen saban Allah ba. Haramun ne mutum ya yi haka.
Tashe in gobara ma ta tashi a gidan giyan, bai halatta ya je kashe, ba da gudunmawar kashewa ba?
A gwada a ƙara wuta wuri ya ƙone. Na.
Ya ƙare kenan, insha Allah. Jazakumullahu khair. Allah ya saka alkhairi.
A wannan gaban sai zama idan aka bari ya ci gaba da ci kuma zai taba wasu gurare, to can za a tare ko kuma za a bar shi?
A wannan wani abu da bai ai wannan mai bayani ne kawai domin nuna munin gidan giya din. In ba haka ba, ba maslaha yi tana buƙatar a kare dukiya. Amma idan gidan giya ne, a bar shi ya ƙone. A bar shi ya ƙone. Idan aka tabbata zai taɓa wani gidan, sai a kare, ba wata damu.
Allah saka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقهم وإياكم، إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا، إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل، إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد، إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم، ذلك خير وأحسن تأويلا. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukin sarki mai kowa mai komai, wanda ya kama wannan yammaci na 16 ga watan Ramadan bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 1443, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma cikin wannan masallaci mai tarin albarka. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya dora mu kan daidai. Muna cikin jerin gwanon ayoyin da suka zo da wasiya ko wasaya, wasiyoyi ga dukkan bayan Allah subhanahu wa ta'ala, inda Allah yake gawa bayansa ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza, ku bar kaza. A ayoyin da suka gabata mun tsaya a inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kakka yi ruwa, kakka kuma bayar baki ɗaya, ka dawo abin zargi, ka dawo kuma gajiyayye ƙasashe. Inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Lallai shi Ubangijinka shi ke yalwata arziki ga wanda ya ga dama, yake kuma takaitawa wanda ya ga dama. Innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Yau sai Allah madaukin sarki ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Allah ya ce kar ku kashe 'ya'yanku don tsoron talauci. A cikin suratul An'am, wala taqtulu auladakum min imlaq, an cire khashiya a gurin. A can kuma nahnu narzuquhum wa iyyakum, nahnu narzuqukum wa iyyahum. Anan kuma nahnu narzuquhum wa iyyakum. A can nahnu narzuqukum wa iyyahum. Muna fata an gane. To Allah madaukin sarki ya ce kar mu kashe 'ya'yanmu don muna gudun talauci. Wannan ɗabi'a ce ta mutanen jahiliya gabanin zuwan addinin musulunci. Idan aka sami 'ya mace sai a binne ta da rai, ganin cewa ita mai rauni ce, kuma suna ganin abin kunya ne mutum ya haifi mace. Sannan kuma wani lokacin 'ya'ya maza ma kashe su ake yi, domin ana ganin suna cin abinci da yawa a gida, ba sa zuwa gidan aure da wuri. Hakan kana da 'ya'ya mata za ka aurar da su kan lokaci, haka sun bar gidanka sun koma wani gidan cin abinci ko? To namiji sai ya ta ci maka abinci shekara da shekaru ba inda za shi. To su wannan sai su kashe su tun suna yara ƙanana. Don me? Don kar yaran su yawa ita cin abinci. Allahu akbar. Wato musulunci babu abin da ya kai shi daɗi. Wancan sun jahilci daga ina ne arziki, wane ne mai bayar da arziki, yaya arziki ke shigowa. Shi kuma musulmi Allah madaukin sarki ya sanar da shi batun arziki fa ba naka ba ne, lamari ne na Allah. Wa fis sama'i rizqukum antum wa ma tu'adu. Arzikinku yana sama, daga can ake rabawa. An raba kai ta fafutuka ne kawai, abinda aka raba maka a can shi zaka samu, baka isa ka ƙara ba, baka isa ka rage ba. Yaranka sun yawa za su iya cin abinci idan Allah subhanahu wataala ya raba musu. Yaranka kaɗan ne, za ka iya fama da yunwa idan Allah bai ba su ba. Yanzu mutum nawa ne za ka same su su biyu, daga miji sai mace, kai ɗa ma babu, amma wallahi abin da za su ci yau ya gagare su, ba su da shi, don Allah bai ba su ba. Da yawa daga cikinmu mun yi aure ba mu da komai, Muna fama. Ka haihu ɗaya, biyu, biyar, 10, ka ƙara mata, yara 15, 20, sai ka ga Allah ya kawo buɗi. Wallahi yawancin mu haka ne, yawancin mu haka ne. Ni dai haka ne. Duk wanda ya sani a garin nan shekaru kusan 27 da suka wuce, ko keke wallahi ban da shi. Zan taka daga nan zuwa Daɗin Kowa, ina Amir MK, in taka je can in dawo. Abin da zaka ci yau ya gagara ne, gobe ya gagara. To yau ba gashi ba, yara sun kusan gida an kusan 20, kuma gashi Allah ya kawo abinci. In ka saboda yawa ba shi ke kawo talauci ba, rashin yawa ba shi ke kawo wadata ba. Musan wannan da kyau. A duniya wace ƙasa ce aka fi yawa? Sun kai biliyan 1 da wajen dubu 700 da wani abu, ko biliyan 1 da miliyan 700 da wani abu. To yanzu harsashen da ake yi, nan da shekara 5 zuwa 10 China za ta nanka America arziki, tattalin arziki. A yanzu ma ya aka yanzu ma kusan kamar za su yi kunnen doki yanzu. Yawa bai kawo talauci. Nan kullum yana ba da misali ga nan Niger, ba su ma kai miliyan 30 ba, ko sun kai miliyan 30? Ba su kai miliyan 30 ba, amma suna fama da talauci a gani. To saboda haka batun mutum ya kashe yaro wai domin yana gudun talauci, wannan jahilci ne babba, kuma kafirci ne gaskiya, batulci ne. A da an kashe zahiri, yau kuma ana nan ana kashewa da yawa, amma ta hanyar dabara da wayo. Mutane suna kashewa sosai yanzu. Mutum ya haihu ɗaya, biyu, sai ce ya ishe shi, sai tura matar shi asibiti, a manna mata wani abu, a manna mata wani abu a jiki, ko a mata allura, ko a cusa mata wani abu a ciki, shikenan sai ta daina haihu. Wannan ka kashe yara indirectly, ka kashe yara. Yaran da ya kamata a basu su fito, ka hana su fitowa. Wannan kuma bai karo da family planning ba. Family planning daban, toshe hana yara zuwa duniya kuma daban. Family planning addinin Musulunci ya yarda da shi, ko child spacing kamar da ake cewa. Duk wannan matuƙar akwai larura, addinin Musulunci ya yarda da shi. Misali yanzu matarka ta haihu, ta yi kwana 40, sai jinin biki ya ɗauke ko? To bayan wata ɗaya sai jinin haila ya zo, kuma tana shayar da jinjiri. Kenan akwai possibility ta sake ɗaukar ciki lokacin da take shayarwa, haka ne ko? Wannan ba larura ba ne jama'a? Ta ɗau ciki ga wannan jinjirin, in ya sha wannan maman, ai shi kenan ya shiga uku. Haka ne ko likita? To kaga idan akwai larura, Sheikh Ibn Salih Al-Uthaymin yana da wani littafi, Ad-Dima'u Tabi'iyyatu Lin-Nisa, amma tarjama zuwa boko, The Natural Blood of Women suna littafi kenan. A cikin littafin ya kawo sharuɗa guda uku na family planning. Sharaɗi na farko ya zama akwai necessity, akwai larura, kamar irin wannan da muka ambata. Ko kuma a mace ce ta haihu sau ɗaya, ta haihu sau biyu, duka operation, sau huɗu operation, sai likitoci suka ce in ta ƙara haihu na biyar za ta mutu. Larura ce wannan, sai a yi planning. To idan sharaɗi na farko ya zanto akwai larura, sharaɗi na biyu, ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Idan za a yi planning ɗin, a yi planning iya buƙata. Eh, ta fara haila, yaro na shan mama, to shikenan za a likitoci sun ce to za a iya yin na shekara 2 kafin lokacin yaron ya yi wayo, an yaye shi da sauransu, za ta iya ɗaukar wani ciki ba damuwa. To idan za a iya yin na shekara 2, sai ta je ta yi na shekara 5, an yi laifi. Sharaɗi na uku ya zanto akwai yarjejeniya tsakanin miji da mace. Uban ya yarda, uwar mata yarda. Idan uban yarda a yi family planning, uwar bata yarda ba, ba za a yi ba. Idan uwar ta yarda, uban bai yarda ba, ba za a yi ba. Wannan shine abin da ya shafi family planning. Amma mutum ya ce shi 'ya'ya biyu, huɗu kawai yake so, Ya hana sauran zuwa duniya, shi ba a hana shi ba. To wannan addinin Musulunci bai yadda ba, addinin Musulunci bai yadda ba. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Wannan kuma yana nuna cewa Allah madaukin sarki ya fi mu tausaya wa ƴaƴanmu. A nan da zaka fahimci tausayin rahamar Ubangiji Allah subhanahu wataala. Yana fa magana da ƴaƴanmu ne, akan ƴaƴanmu ne, ƴaƴan namu ne. Mutum sai ya kashe ɗan shi da kanshi, shi kuma Allah mahalicci yana cewa karka kashe ɗanka. Shi yasa hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim. Wata rana, hadisi Abdullahi bin Umar, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙi, ghazwatu Ta'if. Shikenan sai aka kamo bayi da kuyangi da yawa, aka tara ganima da yawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wata mata tana guje-guje, tana jele, ta je ta dawo, ta je ta dawo. A sai tana neman ɗanta ne. Can an jima sai ta ga ɗan, kawai sai ta rungume shi tana shayar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallanta. Can jima sai ce da sahabbai, kuna ganin yanzu wannan matar akwai abin da za ka yi da ita ka ce ta yarda wannan ɗan cikin wuta don ya ƙone, ta yarda? Sai suka ce a'a, ina, mace kuma da ɗanta. To sai ya ce hakan na Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yake ce lallahu arhamu biha bihadhihi min waladiha. Yace Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya fi tausayin wannan ɗan fiye da uwar ma, saboda haka bai sai ya sa shi wuta. Amma idan ka ga mutum ya shiga wuta, shi ya kai kansa, ba Allah ne ya kai shi ba. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum. Allah ya ce lallai lallai mu za mu azurta su, mu azurta ku. Har ko ɗin ma da kuke ganin wai kuna masu ci da su, Allah da yake ci da ku, ba ku ne kuke ci da su ba. Kuma shi yasa bai kamata ya zanto mutum na cike da tsoro kullum. In ka ga yaranka ƙanana ka ce to yanzu in na mutu wa'annan ya za a yi, kai akwai damuwa fa. Kullum ka yi ta wannan tunanin yana sa maka hawan jini. Wallahi ba sha'aninka ba ne. Kai kana rayin kai kike ci da kanka? Allah ne yake ci da kai. Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Saboda haka ka mutu ka bar su, Allah zai ci gaba da kulawa da su. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Kowace dabba a doron ƙasa arzikinta da hannun Allah. Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Abdullah bin Mas'ud ya rawaito hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin Sunan Tirmidhi da Sunan Abi Dawud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Abdullah bin Mas'ud ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyu dhanbi a'zam, wanda laifi ne yafi girma a gurin Allah? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ka sanya wa Allah kishiya alhali shi halice ka. Sai Ibn Mas'ud ya ce qultu thumma ay, sannan kuma wani laifin yafi girma? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak, ka kashe ɗanka tsoron kai ya ci abinci tare da kai. Saboda ka wannan yana daga cikin kaba'irai. Ijtanibu sab'al mubiqat, a ciki akwai kashe rai ba tare da haƙƙi ba. Allah ya ce inna qatlahum kana khata'an kabira, lallai kisan waɗannan yara suna ƙanana laifi ne mai girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Sai Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, kar ku kusanci zina. Allah bai ce wala taznu ba, kar ku yi zina, Allah bai ce haka ba. Wala taqrabu zina, da nan ya nuna mubalagha fil ibti'ad an zina, kaka kusanci zina. Kenan akwai abubuwa da suke kaiwa ga zina wanda Allah subhanahu wataala yake hana mu kan mu kusance su. Alhawas ɗin nan da muke da su, Ji da gani da baki da dai sauransu, duka baki da hanyoyi da za su iya kusantar da mutum ga zina. Shi sa wani hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: kutiba ala kulli ibn adam hadhuhu min az-zina, adraka dhalika wala mahala. فالعين تزني وزناها النظر، والأذن تزني وزناها السمع، والفرج يصدق ذلك أو يكذبه. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kowane ɗan adam an rubuta masa rabonsa na zina. Kowane ɗan adam an rubuta masa rabonsa na zina, kuma lallai lallai sai ya samu wannan rabon. Zina kashi biyu ne. Ainihin zinan kowa ya sani, shi ne wanda idan mutum ya yi za a masa bulala ko a jefe shi idan mai aure ne ko. To akwai zinan ido na kallo, akwai zinan kunne na ji, akwai zinan baki, abin nan harshe na magana, akwai zinan hannu na tabawa. Duk wannan zina ne, amma ba a mutum bulala akai, amma kuma zina ne. Shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane dan adam an rubuta masa rabon sa na zina. Shi yasa zai wahala ka ga wani musulmi a duniya wanda bai taɓa yin zina ba. Ku yi haƙuri, an gane ko? Wallahi zai wahala. Idan ka je sharhin wannan hadisi, kutiba ala ibn adam hadhuhu min az-zina adraka dhalika la mahala. Abinda malamai suke cewa kenan, kowa yana da rabon shi. Akwai wanda bai taba kallo ba? Eh, ka iya cewa dai akwai wanda bai taba magana ba, irin samarin nan ko matasa da suka taso ba su fara hira ba. Amma musamman musamman gani, gani hanya ce ta kusantar zina. Gani shi yasa Allah madaukin sarki bai ce ya ayyuhal ladina amanu ghuddu absarakum ba, sai da ya ware maza da mata duka, kowanne zai musu. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihin. Sai da aka ware kowa ya rintsa ganin sa, domin ganin nan babu abin da yake afkar da mutum cikin zina kamar kallo, kamar kallo. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya kira Ali ibn Abi Talib, ya ce ya Ali, ya kai Ali, la tutbi'i an-nazrata an-nazra fa inna laka al-ula wa laysat laka al-akhirah. Kaka kalla ka sake kalla, kallon farko da kai ba tare da sanin ka ba, wannan naka ne, an bar maka, amma kuma ba za ka sake komawa kai kallo na biyu ba. Musamman irin society mu, ka fita kasuwa kada haka kawai sai ga ta cikin skirt, to me za ka yi? Ai sai ka kau da kai, a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko? Abin da ake buƙatar musulmi, wallahi yana haifar da cuta cikin zuciya. Cuta kala biyu ne, akwai maradu shubha, akwai maradu shahwa. Haifar da cuta cikin zuciya. Mun ce akwai maradu shubha, akwai maradu shahwa. To cutar sha'awa ta fi yawa a mutane. Cutar shubha yawanci jahilci ne yake haifarwa da kuma son zuciya. Amma cutar sha'awa, to yawancin mutane suna da wannan. Malamai suna da su, almajirai suna da su, maza da mata, kowa na da cutar sha'awa, saboda akwai sha'awa cikin kowa. Kallo kuma da kake yi, akwai wani hadisi da'ifi, an-nazaru sahmun min sihami iblis, amma da'ifi ne. A lokacin da kake kallo, kamar shaidan ne yake harbin kibiya zuwa cikin zuciyarka. Ibn Qayyim al-Jawziyya yana cewa shi yana tausayin mai kallo. Me yasa yake tausayin sa? Kallon nan da kake na farko, ka tabbatar ba matarka bace, kuma ta maka ne kake kallo, tana burge ka ne kake kallo, kuma abin tausayin ba za ka samu ba.
Shine abin tausayi. Kenan kallon kai karan kanka azaba ne a gurinka. Abin da ka san ba za ka samu ba, ka kwallafa rai, ka zuba ido kana ta kallo, ka gama kallo ta tafi abinta, daga ina take ba baka sani ba, ta yi tafiyarta can, ka je ka yi ta birgima kan gado, waye wahala? Kai ka wahalar da kanka. Saboda haka babu amfani ma mutum ya fara. Wallahi idan ka rintsa ganinka, ka kare ganinka tun daga yanzu, wallahi ka samu zaman lafiya, zuciyarka za ta samu lafiya ta natsu. Amma idan ka saki ganinka ka kalli komai, to zuciyar tana cikin wahala. Kuma shi dan adam duk wacce ya gani fa, ko ba ta yi ba, wallahi ta masa, ko ba ta yi ba, haka dan adam yake. Kana da matarka a gida, watakila ta fi su kyau duka baki ɗaya, amma in ka fito munanan nan kana ganin sun fita kyau. Kowa ka gani ka wannan fa ta yi fa, can an jima ka sake gani wannan, ka wannan fa da za a samu wannan fa da zai yi. To wannan duk wahala ce, kuma duk ba za ka same su ba. Karala fa huɗu aka ce ka aura. In kai hudun nan ka rufe ƙofa, bayan ka yi hudun nan za ka ci gaba da ganin dubbai, to ya za ka yi da su? Saboda haka mutum zaman lafiya shine ka rufa kanka asiri, ka kare ganinka, ka rintsa ganinka. To Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina ta hanyar kallo, kar ku kusanci zina ta hanyar ji, ta hanyar ji, ta hanyar kallo, ko ka kalla a zahiri ko ka kalla a waya. Ko yanzu da yake waya ma ta fi barna yanzu, yawanci da yawa a cikin waya ake kallo. Mutum ya je ya ɓoye a bayan gida, ya ɓoye a ɗakin shi, ya kulle ƙofa, wani ya shiga cikin bargo, daga shi sai waya sai Allah, ya rufe kanshi da bargo, bai san Allah yana kallon shi ba. To dan Allah akwai bargo nawa zaka hada Allah ba zai ganka ba, ba zai ganka ba. Allah na kallon ka. Kuma tura dan tsabar sharri yanzu sun dura mana blue film ɗin nan da ji muke yi fa. Wallahi alazim ina yaro ina ji blue film sai riƙa zato wani film ne blue haka irin wannan. Wallahi alazim ni ban san me ake nufi ba. To yanzu abin gashi kaca kaca, yara ƙanana duk sun sani. In ka ga yara biyu sun tsaya suna kuskus gawa a hannunsu, suna haka suna kallo suna, to ka bincika. Yara biyu in ka gansu sun zauna su dan leƙa nan su leƙa nan kan su kalli waya, to ka ƙwace wayan nan ka bincika menene a ciki. Saboda shiga cikin abin da sauƙi. Kuma idan ka gama kallon tsaraicin nan baki ɗaya ba za ka iya zama ba, za ka nemi naka. Yana da wahala mutum ka gama kallo baki ɗaya wai ka kuma zauna lafiya, musamman a ce baka da mata. In kana da mata, in ka gama kallo sai ka koma gurin matarka ba, duk da cewa laifin ne ba, amma an baka da mata fa. To wannan shi ke tura mutum zina, shi ke tura mutane zina. Allah ya kare mu baki ɗaya. Yanzu ta hanyar jima ana kusantar zina, ta hanyar waya. Tana kado kada nan ana ta waya, wai ana jin daɗin muryar juna. Zina ake yi, zina ake yi, ba matarka bace. Wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Duk wata hanya ta kusantar zina Allah ya toshe. Aka ce ka ritsa ganinka, aka ce ba a yarda maza da mata su yi cuɗanya ba, su yi aiki tare ba, duk don kare faɗawa cikin zina. Aka ce mace in ta fito kar ta sa turare, haka ne ko? Kar ta sa turare, duka don a kare ka daga faɗawa zina. Aka ce mace in ta fito ta yi hijabi cikakke. Aka ce mace in ta fito ba za ta yi tafiya tsakiyar hanya ba, sai gefen hanya. Aka ce idan matar wani ne ko kuma ma budurwa ce, ba za ta yi ba sallama ba, ba sallama tsakanin maza da mata. Ko akwai? A idan ka zo ka sami ɗalibanka aji mata ne, salamu alaikum, wannan ba laifi. Amma baka santa ba haka kawai kusa kuka yi kile a hanya, salamu alaikum, alaikum assalam, wannan babu a tsakaninmu da su, babu. Ta wuce ka wuce. Me yasa matar wane ne fa haka kawai ta wuce bata gani ba? Wallahi wannan ba naka ba ne, ba a ma yarda ba, saboda duka a kare.
Wala taqrabu zina, Allah ya ce innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Lallai ita zina alfahsha ce, abin kyama ne, wa sa'a sabila, kuma mummunar hanya ce, bai kamata a ce musulmi ya bi ba. Kuma yana daga cikin cutar da zina take haifarwa cikin al'umma. Haga na farko dai tun daga nan duniya, haga ga HIV AIDS, duk wani communicable disease ma, su hepatitis ne, su tarin fuka ne, su menene, duk mai mazinaci yana samun su tun daga nan duniya. Sannan kuma uwa uba, a kasa fayyace ɗan wani daga ɗan wani a cikin society. Idan fa zina za a yi ta irin America yanzu yadda suka halarta shi, to kowa ɗan kowa ne kawai. Kowa ka gan shi ba shi da uba, ɗan shege ne. Amma ta hanyar aure shi da zaka ce wa'annan ɗan gidan wane ne, wa'annan ɗan gidan wane ne. Duk yaron da aka haife shi ba a san uban shi ba, to haka yana cikin matsala, ba mutunci ai. To Ubangiji Allah ya sa mu dace. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.